Yayin da ake ci gaba da yaƙi a Ukraine, gwamnatin Najeriya na ci gaba da ƙoƙarin mayar da 'yan ƙasarta da suke gujewa yaƙi a Ukraine ɗin. Ofishin jakadancin Najeriya a Poland da Hungary da Romania suna ci gaba da karɓar 'yan Najeriya da ke shigowa daga Ukraine domin kai su gida. Dr. Safiya Ahmed Nuhu ita ce jakadiyar Najeriya a Romania, kuma ta yi Muryar Amurka ƙarin bayani kan yadda aikin ke tafiya.
Wayanda suke wannan gudu da ƙoƙarin fitowa daga cikin hali na hargitsi da tashin hankali da Ukraine ta samu kanta a ciki, suna da hanyoyi daban wanda suke da boda da Ukraine. To ɗaya daga cikin borders ɗin nasu akwai na nan Romania. To saboda haka suna shigo mana, kuma za ki gani tun daga Juma'a muka fara samun wanda suke shigowa har yanzu 'yan Najeriya. Wani lokacin za ki gansu ƙungiya ce ta zallan 'yan Najeriya, wani lokacin kuma za ki gani a ƙungiyarsu ma suna tare da wasu wanda suke karatu da su, musamman ɗaliban ciki daga wasu ɓangarorin na Afirka.
Gwamnati ce za ta ɗauki nauyin sufurin waɗannan ɗalibai ko kuma 'yan Najeriya daga inda suke nan a nan inda kuke Romania zuwa Najeriya, ko kuma su ne za su biya kuɗin tikitin hawa wannan jirgi?
A'a, gwamnati ce ta ɗauki nauyin wannan jirgin.
Zuwa yanzu wace ƙalubala za ki iya cewa kun fuskanta?
To gaskiya akwai, duk sanda ake irin wannan abun baka taɓa rasa ƙalubale kala-kala. Farkon da abin ya taso kin san babu shiri. Duk da dai akwai tunanin cewa zai iya faruwa, amma lokacin da ya taso babu wanda ya mishi irin kyakkyawan tanadin irin yadda tsananin ya kai. So akwai kaman yanzu daga Asabar, daren Asabar zuwa wayewar garin Lahadi, mun samu ɗaruruwa fiye da 100 suka shigo nan Bucharest kaɗai. Kuma a lokacin duka mu officers ɗinmu na nan mun tura su can border su tarye su. Saboda haka za ki ga mutanenmu babu yawa, gashi duka wajejen masauki, hotel-hotel sun ciccike. Sai ka zo kana neman ina za ka sauƙi mutane da wannan.
Na hira da waɗansu ɗalibai, Your Excellency, da suka bayyana cewa su ba su da niyyar komawa gida, sun kuma shigo Romania nan. Ya za ku da irin waɗannan ɗaliban?
Ni dai ina gaya wa duka wanda suka zo. In dai gwamnati ta fitar da jirgi cewa za su fitar da mutane, duk wani wanda ya zauna kaman ya zauna ne akan
bisa raɗin kanshi.
Yawwa. Kuma ba shi da wani dalili da zai gaya wa kaman ita kanta ƙasar cewa ga dalilin zamansa, in dai ba su ne suka bayar da wannan damar ba. To kuma kin ga ƙasashe da dama a nan Europe suna da tsarurrukansu daban-daban na zama. In ba ka da wannan cikakken
takardar izini
na zama, za ka iya shiga wata matsala sosai. Kuma gaskiya misali a nan suna da ƙa'idojinsu da idan fa fidda kai za a yi ba ta daɗi ba ne.